أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. نعم. يو 27 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira ta 1447, wadda ta daidai da 19 ga watan goma shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu yi darasi na 250 mai tan da 50 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih Al-Musnad na Al-Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari rahmatullahi alaih. Muna cikin Kitabul Jana'iz, yau za mu tashi babi na 78, babul lahdi wa shaqqi fil qabr. Na'am.
قال المؤلف رحمه الله: باب اللحد والشك في القبر.
Na'am, babin yin allahad. Mun yi bayanin menene allahad. Lahadu haka mu ma da Hausa muke ce masa. Mun ambata sifar wannan kabari wanda ake fafe jihar Kibla a tura mamaci a ciki, sannan a rufe bayansa, sannan a zuba ƙasa a rufe ramin da aka gina kafin a haƙo kabarin, shine allahad. Wa shaq wanda kuma kawai ake tsaga ƙasa sai a zira, sai a kwantar da, sai a sanya mamaci a ciki a kwance a fil qabr, a cikin kabari. Wato Imam Bukhari ya kulla wannan babin domin ya bayyana cewa da shaqqo da lahadu duk ɗaya ne. Wannan mahallin ijma'i ne. Malamai sun yi ijma'i cewa kowanne aka yi ya halatta, sai dai wajen sun yi saɓani wajen falala. Akwai hadisai da suke nuna falala al-lahad, kamar yadda za mu gani ya ambaci wannan hadisin da za mu karanta, hadisin Jabir wanda yake ya gabata. Na'am.
قال حدثنا عبدان.
Abdan Abdullahi bin Uthman.
قال أخبرنا عبد الله.
Abdullahi shine Abdullahi ibn al-Mubarak.
قال أخبرنا الليث.
Al-Layth ibn Sa'ad, imamu ahli Misr.
قال حدثني ابن شهاب.
Yace Ibn Shihab az-Zuhri ya zanta min hadisi.
عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك.
Daga Abdurrahman ibn Ka'ab ibn Malik.
عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما.
Daga Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, shi da mahaifinsa.
نعم.
Qala ya ce
كان النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance
يجمع بين رجلين من قتلى أحد.
Ya kasance yana haɗa tsakanin maza mutane biyu daga cikin waɗanda aka kashe su a wajen yaƙin Uhud.
ثم يقول: أيهم أكثر أخذا للقرآن؟
Sannan ya ce: Wane ne ya fi su yawan haddar Alƙur'ani?
فإذا أشير له إلى أحدهما
Idan aka nuna masa ɗaya daga cikin su su biyu, sai ya gabatar da shi a cikin kabarin lahad.
قدمه في اللحد. فقال: أنا شهيد على هؤلاء يوم القيامة.
Sai ya ce: Ni mai shaida ne akan waɗannan ranar alkiyama.
فأمر بدفنهم بدمائهم.
Sai ya yi umarni a binne su a cikin jinannakinsu.
ولم يغسلهم.
Bai wanke su ba. Wani hadisin ya gabata, a cikinsa akwai ambaton allahad wanda shine shahid, cewa faqaddamahu fil lahad, wato ya gabatar da shi a cikin allahad.
Bi ma'ana su biyun duk a cikin wannan kabarin ake zura, ake tura su. Amma wanda yake shine mafi haddar Alqur'ani, shi za a soma turawa ta gaba, ya zamanto shine dab da kibla a can ciki, sannan a sanya ɗaya. To kuma a cikin wannan akwai ishara akan cewa haɗa su da ake a cikin kabari, da kuma a can hadisin an ambata kan cewa ya wato shi Jabir babansa da kakansa ya haɗa su a cikin wato a gwado guda ɗaya. To gwadon a zahir a yanka raba shi biyu akai, ba wai an haɗa su ne tare ba. Wato an raba su biyu kamar yadda wato a cewar an yi ma mahaifinsa da baffansa likkafani a cikin gwado guda ɗaya. Ya ce a zahir wannan yana nuni akan cewa shuqqat bainahuma, wato an raba ta a tsakankaninsu. To kun ga nan an ambaci allahad, ba ambaci ashaq ba. To amma daga cikin abin da yake Imam Bukhari ya nuna kan cewa kusa wato duk biyun duk ɗaya ne. To sai dai waɗansu malamai sun tafiya zuwa ga wato fifita allahad. A dalili saboda an ruwaito, saboda zaɓen waɗansu sahabbai da suka yi, sun zaɓe shi, kamar yadda aka ruwaito daga wasiyar Sa'ad ibn Abi Waqqas. Al-Qastallani ya kawo hadisin, ya faɗa a cikin rashin, shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya faɗi a cikin rashin lafiyar mutuwarsa, hadisin yana cikin Muslim: "Ilhadu li lahda, ku yi mun lahad, wansibu alayya labina nasba, kuma ku kafa wato tubala a kaina kafawa, kama fu'ila bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Haka kuma aka ruwaito daga Ubay ibn Ka'ab marfu'an cewa annabi Adam an yi masa lahad, kuma aka yi masa wanka da ruwa witran, wutirin wanka. Mala'iku suka ce: "Hadhihi sunnatu waladihi min ba'di", wani ita ce sunnar ƴaƴansa a bayansa. Akwai hadisin da Abu Dawud ya ruwaito, kuma yana cikin Musnadin Imam Ahmad: "Allahdu lana wa shaqqu li ghayrina." Amma wannan hadisin hadisi ne mai rauni, sai dai an kafa, waɗansu malamai sun kafa hujja da shi wajen fifita allahad, domin wani hadisin duk da yake da'if ne, amma akwai ishara, waƙi'i yana nuna haka ɗin yake, dan al'ummar musulmi su ne suke yi wanda suka gaje shi kuma daga Larabawa, wanda Larabawa haka suke yi, a bisa wanda za a mayar da irin abubuwan da Larabawa suka yi, akan mayar da shi ya zuwa ga cewa wannan wato tafarkin Annabi Ibrahim ne, in ba wani abu ya zo saɓaninsa ba a cikin shari'a, musamman in abin ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi. Tunda kaga in ka duba yadda Ahlul kitabi suke da sauran mutane, yawanci duk shakku suke yi, sai a yi rami kawai a zira mutum ko a cikin akwati, kamar yadda suka yi, kamar yadda Ahlul kitabi suke yi, Yahud da Nasara, a zuba mutum a sa shi a cikin akwati, sannan a zira akwatin ƙasa. Hatta ma waɗanda suke ba su ba daga sauran waɗanda mabiya waɗansu addinai, ba wanda aka rubuta suna yin allahad, su fafe gaban kabari a tura gawa. Saboda haka kaga wannan ya nuna cewa wannan yana daga cikin abin da al'ummar musulmi suka keɓanta da shi, duk da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wato ba sahihin hadisi wanda aka ruwaito ya faɗa bai inganta ba a cikin isnadinsa, amma akwai wanda za su hassana shi saboda an ruwaito shi da isnadai guda biyu, kuma kowanne daga cikin su rauni ne wanda yake ba mai tsanani ba. To in ko aka samu hadisi mai isnadi guda biyu wanda rauninsa ba mai tsanani ba ne, rauninsu ba masu tsanani ba ne, to suna ƙarfafa juna, sai hadisin ya kai ya zuwa ga matsayin alhasan, a iya yin hujja da shi. To wannan za a iya kafa hujja da wannan hadisin tare da maganar Sa'ad ibn Abi Waqqas akan fifita allahad. Amma mahallin fifita allahad, mahallin fifita shi shine a ƙasa wadda take mai kamewa da juna, tsandauri wanda yake ba mai saurin faɗuwa ba, ba ƙasa wadda take mai laushi ba. Idan ƙasa ce wadda take mai laushi, to bil ittifaq al afdal, mafi falala, ayi ashaq, saboda idan aka yi lahad din zai iya rubtawa ya zamanto cewar an a kabarin ya buɗe, ko ba haka ba? Yanzu kamar mu nan inda ƙasar mu ba ta da kamewa, inda ƙasar mu ba ta da kamewa, in dai ba kankara za ka zo ka yi ba, wani abu ne za ka yi rami a ƙasan ƙasa ka cusa a kabari a ciki, ya zamanto cewa wataran Ko ba wanda ya taka ba, kabarin bai rubuta ba. Rubutawa zai yi saboda yanayin yadda ƙasar tamu take mai taushi ce, ba mai kamewa mai tsandauri ba. To abu wannan ya nuna cewar in waje ne wanda ƙasar ba ta da wannan, to ya fi a yi kabarin Allahad, saboda a riƙe cewar wannan abu ne wanda ya tabbata ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
باب إذا أسلم الصبي فمات هل يصلى عليه وهل يعرض على الصبي الإسلام؟
Na'am, ya ce babun idza aslama as-sabiyu famata hal yusalla alayhi. Babu idan yaro ƙarami ya musulunta sannan ya mutu, hal yusalla alayhi, za a yi masa sallah?
وهل يعرض على الصبي الإسلام؟
Kuma za a iya bijirar da musulunci ga ɗan ƙaramin yaro, a ce masa ya musulunta, yaro ƙarami a ce wato a nuna masa addinin musulunci, a kira shi zuwa ga musulunta, za a yi wannan.
وقال الحسن.
Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri.
وشريح.
Da Shuraih al-Qadi.
وإبراهيم.
Da Ibrahim shine an-Nakhai.
وقتادة.
Da Qatada bin Da'amat as-Sadusi.
إذا أسلم أحدهما.
Dukkaninsu suka ce idan ɗaya daga cikin iyayen yaro suka musulunta,
فالولد مع المسلم.
To yaron yana tare da musulmin. Sai a masa hukuncin cewa shi musulmi ne in ɗaya daga cikin iyayensa suka musulunta.
وكان ابن عباس رضي الله عنهما.
Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma ya kasance tare da mahaifiyarsa, suna daga cikin al-mustad'afin, raunana.
مع أمه من ولم يكن، نعم، ولم يكن.
ولم yakun ma'a abihi ala dini qaumihi, bai kasance yana tare da mahaifinsa ba akan addinin mutanensa.
وقال.
Wa qala, kuma Abdullahi ibn Abbas ya ce:
الإسلام يعلو ولا يعلى.
Musulunci yana ɗaukaka, ba a ɗaukaka a kansa. Wato Imam Bukhari in ya ambaci ƙaunin magabata daga cikin a'immatu salaf, kamar at-tabi'ina wa tabi'ihim, tabi'ai da wanda suka bi su, to wannan yana nuni ga cewa ya tafi akan wannan ƙaunin. To ya ambaci riwaya da ta zo daga Al-Hasan al-Basri, wato an tambaye shi akan yaro, ya ce ma'al muslimi min walidayhi, yana tare da musulmi daga cikin iyayensa guda biyu. Haka zalika Ibrahim an-Nakhai shi ma aka ruwaito an tambaye shi akan mutane biyu waɗanda suke nasara, tsakaninsu akwai ɗa yaro, sai ɗaya daga cikin iyayen ya musulunta, ya ce aulahu ma bihi al-muslim, wanda ya fi cancanta da shi yaron shine musulmin daga cikinsu. Haka zalika Shuraih shi ma aka ruwaito kwatankwacin wannan daga gare shi, cewa an kawo masa husuma a cikin yaro wanda ɗaya daga cikin iyayensa a banasari ne, sai ya ce alwalidul muslim a haqqu bil walad, ya ce mahaifi, wato mahaifi musulmi shine ya fi cancantar ya riƙe ɗan. Shi ma Qatada aka ruwaito kwatankwacin maganar Alhassan. Saboda haka wannan ya tafi akan cewar Imam Bukhari ya tafi akan cewar za a yi hukunci da yaro yayin da ɗaya daga cikin iyayensa suka musulunta akan cewa shi ma musulmi ne, sawa'un uba ne ya musulunta ko uwa ce ta musulunta. To shine sai ya kawo ya istishhadi da wannan asar ɗin na Abdullahi ibn Abbas, cewa Ibn Abbas ya kasance tare da mahaifiyarsa yake minal mustad'afin, wato daga cikin raunana waɗanda aka yi musu uzurin ci gaba da zama tare da kafirai saboda suna daga cikin raunana da ba za su iya tafiya su yi hijira ba. Innal ladina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira illa almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. To waɗannan Ibn Abbas yana daga cikin su, yana daga cikin raunana da aka togace cewa suna zaune a tsakankanin kafirai ba su hijira ba, a wanda aka ce su babu laifi a kansu saboda me? Saboda halin rauni. Rauninsu shine mahaifiya mace ce, shi kuma yaro ne. Amma Ibn Abbas bai kasance tare da mahaifinsa ba akan addinin mutanensa. Abdullahi, wato shi Al-Abbas, domin musuluncin Al-Abbas an yi saɓani yaushe Al-Abbas ya musulunta. Ibn Hajar ya rinjayar da cewa ya musulunta wato farkon shekarar Amul Fathi, farkon shekara ta 8 bayan hijira, kafin a je Fathu Makka. Ya zo Fathu Makka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Fathu Makka a cikin wani wata aka yi shi a shekarar yaushe, a wani wata aka yi Fathu Makka a shekara ta 8?
A wani wata aka yi fatahu Makkata? Na'am, a shekarar ta takwas ce, amma a wani wata? Ramadan. Na'am, a watan Ramadan, a cikin watan Ramadan aka yi fatahu Makka. Saboda haka shi kuma a farkon shekarar ya yi hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga cikin Muharram kenan. To a lokacin nan yi hijira ya tafi, saboda haka ake sanya musuluncinsa a wannan lokacin, tunda lokacin da aka je yaƙin Badar kaga yana tare da mutanensa, shi yasa ma ya ba da fansa, ya fanshi kansa, shi yasa ya fanshi kansa. Inda shi musulmi ne ba zai fanshi kansa ba, don haka ya fanshi kansa. To yana tare da mutanensa, amma ya musulunta a amul fati. To shi ko Ibn Abbas ya musulunta tare da mahaifiyarsa, tunda ita ta riga Al-Abbas mijinta musulunta, ta riga mijinta musulunta. Kuma a lokacin nan babu hukuncin cewa idan mace ta musulunta mijinta bai musulunta ba, wato ana rabawa tsakaninsu. A farkon musulunci ba a rabawa, ana ƙyale su akan aurensu, kamar da ya faru ga Zainab ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abul As ibn Rabi' mijinta. Kaga ita ta lokacin da aka yi yaƙin Badar, da aka kama shi ribatacce, ana neman fidiya, sai ga Zainab ta turo da awarwaro, awarwaro ne ko sarƙa? Awarwaro wanda ta gada daga wajen Khadija. Na'am, sarƙa ce ko? Sarƙa ce ko awarwaro? Eh? Abin wuya ne? To, wa man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz. To kun ce sarƙa ce. Ni ina shakka, saboda haka ku kuna da yaƙini, ni ko ina da shakka. Al-yaqin la yuzalu bi shakka, sai a karɓi yaqinin. Sarƙa ce sai ta turo wanda yake ta gada daga wajen Khadija. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani sai ya musu izini, ya nemi izinin musulmi, kun haƙura wannan a mayar mata ga kayanta? Suka ce sun haƙura. Saboda haka sai aka sake shi ba tare da an karɓi wannan fidiyar da ya bayar da matarsa ta turo ba. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi alƙawari daga wajensa cewa idan ya je Makka zai turo ta. Da ya je Makka ko ya cika alƙawari ya turo ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi. Sai bayan tukuna sulhun Hudaybiya sannan ya musulunta. Kuma da ya musulunta ba ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ɗaura aure a tsakaninsu ba, sai kawai suka ci gaba da rayuwarsu ta miji da mata. To wannan haka yake a farkon musulunci. To a shahid dai a nan shine Abdullahi ibn Abbas ya kasance yaro kuma yana cikin almustad'afi. Kaga kenan Allah ya karɓi imaninsa. Allah ya karɓi imaninsa tare da cewa yaro ne, tunda ayar cewa akan ta yi magana akan musulmi da suka musulunta ba su hijira ba. To cewa waɗannan za su shi wannan aka ambaci aka sifanta su da cewa zalimi anfusihim, suna zaluntar kawukansu ta ci gaba, ta hanyar ci gaba da zama cikin kafirai bayan sun musulunta. Aka ce suna zaluntar kawukansu. To sai aka togace raunana daga cikin maza da mata da yara, alladina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila, wanda ba su da ikon wata dabara da za su bar zama a nan wajen, kuma ba za su samu tafarkin da za su tsira su gudu su tafi wajen musulmi ba. To waɗannan sai aka togace su. To kaga da aka togace su, Ibn Abbas yana cikin su. Kaga kenan in har za a ce shi ba mai zaluntar kansa ba ne, kaga an yi hukunci da cewa musuluncinsa ingantacce ne, ko an bayyanar da ingancin musuluncinsa. To me yasa ya kasance musulmi tare da cewa a lokacin mahaifinsa ba a yi hukunci da musuluncinsa ba? Dalili shine cewa abin da shi Ibn Abbas ya ce, al-islamu ya'lu, musulunci yana ɗaukaka, wala yu'la, ba a ɗaukaka a kansa. Saboda haka duk wanda ya kasance daga gashi dai cewa shi mahaifin shine ba musulmi ba a lokacin, amma ɗaukakarsa akan mahaifiyar, tunda ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, tare da cewa shine namiji shine miji, wannan bai ba shi fawa akan matar ba, saboda ita musulma ce, ita da take da musulunci, ita da take da fawa, ita da take da iko, ita da take da ɗaukaka. Shine Ibn Abbas ya istishhadi da wannan al-islamu ya'lu. Kuma wannan lafazi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana cewa al-islamu ya'lu wa la yu'la, Ya zo a kissar Abu Sufyan tare da A'id ibn Amr. A'id ibn Amr yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka musulunta kuma suka yi mubaya'a lokacin sulhun Hudaybiya tahta shajara. Sun zo, ya zo yawmal fath tare da Abu Sufyan, sai A'id ibn Amr sun zo tare da Abu Sufyan ranar fatuhu Makka. Musa Abu Sufyan ranar fatuhu Makka ya musulunta. Sai sahabbai suka ce hadha Abu Sufyan wa A'id ibn Amr, ga Abu Sufyan nan da A'id ibn Amr. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadha A'id ibn Amr wa Abu Sufyan, ya ce A'id ibn Amr ne da Abu Sufyan. Al-islamu a'azzu min dhalik, musulunci ya fi wannan buwaya. Al-islamu ya'lu wa la yu'la, musulunci yana ɗaukaka ba a ɗaukaka a kansa. Wai hatta wajen ambaton suna ma sai ba za a faɗi Abu Sufyan ba, tare da cewa sayyidu qaumihi, sayyidu Quraish ne, duk da ya musulunta, amma saboda musuluncinsa ya yi jinkiri, saboda jinkirin da a lokacin ma bai musulunta ba kai, saboda bai riga ya musulunta ba a lokacin, a faɗi sunansa sannan a faɗi sunan musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ya ce A'id ibn Amr da Abu Sufyan, sai dai ya zamanto shi mabiyi, amma ba ya zamanto shi za a ba. Don a rinka kula da irin wannan tarbiyya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a rinka kula da abin da zai tabbatar da izzar addinin musulunci. Na'am.
قال حدثنا عبدان.
Abdan Abdullahi ibn Usman.
قال أخبرنا عبد الله.
Abdullahi ibn al-Mubarak.
عن يونس.
Daga Yunus shine ibn Yazid al-Aili.
نعم. عن الزهري.
Daga Az-Zuhri ibn Shihab Abu Muhammad ibn Muslim.
نعم. قال أخبرني سالم بن عبد الله.
Yace Salim ibn Abdullahi wato Ibn Umar ya gaya mu.
أن ابن عمر رضي الله عنهما أخبره.
Cewa Ibn Umar shine Abdullahi Ibn Umar, Allah ya yarda da su, ya bashi labari.
أن عمر انطلق مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa Umar radiyallahu anhu ya tafi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
في رهط قبل ابن صياد.
Fi rahatin, a cikin wata jama'a, wato waɗansu jama'a marasa yawa, ba su fi 10 ba.
نعم.
Qibala ibn Sayyad, ya fuskanci Ibn Sayyad.
حتى وجدوه يلعب مع الصبيان.
Har suka same shi yana wasa tare da 'yan yara.
عند أقم بني مغالة.
Inda utumi, a wajen wato sansani, wajen benen Banu Magala, wani batnun min al-ansar, wani gida ne daga cikin gidajen al-ansar.
نعم. وقد قارب ابن صياد الحلم.
Lokacin nan Ibn Sayyad ya kusa balaga.
فلم يشعر.
Bai ji ba, wato bai sani ba, bai ji, wato bai farga ba.
نعم. حتى ضرب النبي صلى الله عليه وسلم بيده.
Har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bugi hannunsa.
ثم قال لابن صياد:
Sai sannan ya ce ma Ibn Sayyad:
أشهد أني رسول الله؟
Kana shaidawa cewa ni manzon Allah ne?
فنظر إليه ابن صياد.
Sai Ibn Sayyad ya kalle shi.
فقال: أشهد أنك رسول الأميين.
Sai ya ce: Ni ina shaida cewa kai manzon bobaye ne, manzon marasa al'ummiyai, wato wanda ba a ba su littafi ba, wato kai manzon Larabawa ne. Tunda shi ba Yahudi ne, wato shi ban da shi.
نعم. فقال ابن صياد للنبي صلى الله عليه وسلم:
Sai Ibn Sayyad ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam:
أتشهد أني رسول الله؟
Kana za ka shaida cewa ni manzon Allah ne?
فرفضه وقال:
Sai ya rabu da shi, wa qala, ya ce:
آمنت بالله وبرسوله.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: amantu billahi wa bi rusulihi, ya ce ni dai na yi imani da Allah da manzanninsa.
فقال له: ماذا ترى؟
Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa: ma za tara, me kake gani?
قال ابن صياد:
Sai Ibn Sayyad ya ce:
يأتيني صادق وكاذب.
Ya ce na'am, sai ya ce:
يأتيني صادق وكاذب.
Sai Ibn Sayyad ya ce gaskiya da mai abin gaskiya, wato mai gaskiya da makaryaci ne suke zuwa mu.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: An cakuɗa al'amari a gare ka.
خلط عليك الأمر. ثم قال له النبي صلى الله
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi:
إني قد خبأت لك خبيئا.
Ni na ɓoye maka wani abin ɓoyewa.
فقال ابن صياد: هو الدخ.
Sai Ibn Sayyad ya ce: Huwa dukh. Haka ya tsaya ya kasa kammalawa.
نعم. فقال: اخسع.
Sai ce: ikhsa, yi shiru.
فلن تعدو قدرك.
Ba za ka ƙetare matsayinka ba.
قال عمر رضي الله عنه:
Sai Umar radiyallahu anhu ya ce,
دعني يا رسول الله أضرب عنقه.
ƙyale ya Rasulullah in sare wuyansa.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إن يكنه فلن تسلط عليه.
in ya kasance shi ne, wato dujal din ne, falan tusallaf alaihi, ba za a baka iko a kansa ba.
وإن لم يكنه
Domin Annabi Isa ne zai kashe shi, amma kai ba za ka iya ba.
نعم.
Wa in lam yakunhu, in ko ba shi ba ne, to babu alheri a gare ka akan ka kashe shi.
وإن لم يكنه فلا خير لك في قتله. نعم. وقال سالم: سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول:
Salim ya ce, na ji Ibn Umar radiyallahu anhu ma yana cewa,
انطلق بعد ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi bayan nan da Ubay ibn Ka'ab
وأبي بن كعب إلى النخل التي فيها ابن الصياد،
ya zuwa ga wato lambun dabinai wanda a ciki Ibn Sayyad yake ciki.
وهو يختل
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin
أن يسمع من ابن صياد شيئا
ya ji wani abu daga Ibn Sayyad, wato ba tare da ya sani ba, qabla an yarahu Ibn Sayyad, kafin Ibn Sayyad ya gan shi.
قبل أن يراه ابن صياد. فرآه النبي صلى الله عليه وسلم
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi alhali yana kishingide, yana nufin a wata shimfiɗa tasa, fiha ramzatun aw zamratun, wato a ciki wato akwai sauti, yana yin wani sauti.
وهو مضطجع، يعني في قطيفة لها أو فيها زمرة أو زمرة. نعم. نعم. فرأت أم ابن صياد رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai mahaifiyar Ibn Sayyad ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
وهو يتقي بجذع النخل،
alhali wato kutunguran dabino yana ɓoye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa yanda Ibn Sayyad ba zai gan shi ba saboda kututturin dabino a cikin gonar.
فقالت لابن صياد: يا صاف، وهو اسم الصياد،
Sai ta ce ma Ibn Sayyad, ya Saf, shine sunan Ibn Sayyad ne.
هذا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sai ta ce ga Muhammadu nan sallallahu alaihi wasallam.
فثار ابن صياد.
Sai Ibn Sayyad sai ya zabura.
نعم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai man Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
لو تركته بين.
da ta bar shi da ya bayyana.
وقال شعيب في حديثه: فرفضه رمرمة.
Shu'aibu ya ce a hadisinsa, farafasahu bisad kenan, ramramatun maimakon zamratun, wato ramzatun
نعم، فرفصه رمرمة. نعم. أو زمزمة.
ko zamzamatun. A cikin wannan lafzar an yi masu riwayar hadisi daga Az-Zuhri sun yi saɓani.
نعم. وقال إسحاق الكلبي:
Ishaqul Kalbi da Uqayl suka ce ramramatun.
قال الكلبي: رمرمة. وقال معمر: زمرة.
Ma'mar ya ce zamratun, ramzatun, ramzatun.
رمزة. نعم. نعم.
Wannan lafzar kusan duk ma'anar ta ɗaya, shine wani irin sauti wanda yake ba shi da wata ma'ana, irin wanda bokaye suke yi, irin wanda bokaye suke yi. Wato shi Ibn Sayyad an haife shi da ido ɗaya, ɗayan kuma ya burutso. Saboda haka ake da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin dujal, to da jama'a daga cikin sahabbai sai suka tafi akan cewa shine dujal, kamar Sayyidina Umar da Abdullahi bin Umar da Jabir, duk sun tafi akan cewa shine dujal. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tawaqqufi akan al'amarinsa, kuma wahayi bai zo masa ba akan haƙiƙanin al'amarinsa. Sannan daga baya ya bayyana gare shi, ya bayyana cewa shi ba shine dujal din ba, amma shi ma nau'i ne na dujalawa, dan ya ce masa innaka lan indaka min ikhwa, innaka min ikhwanil shaytan, kana daga ƴan uwan shaytan. Wato boka ne shi, boka ne da yake jin abubuwa, waɗansu abubuwan na gaskiya, waɗansu abubuwan na ƙarya, a bisa tafarkin bokaye da suke ta'amuli da shaiɗanun aljanu wanda suke gaggaya musu abubuwa. To kafin al'amarinsa ya bayyana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tawakkufi, kuma yana jarraba shi ya gani abin da zai al'amarinsa zai bayyana ga kowa ya sani. To shi yasa sai ya tambaye shi, ya bijirar da addinin musulunci gare shi. Kaga da ya bijirar da addinin musulunci gare shi, shi sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam manzan Larabawa ne, wato ban da shi. Kaga kenan bai yi imani ba. To a shahid a nan wajen shine kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bijirar da musulunci a gare shi da ya ce atashhadu anni rasulullah, ya nuna kan cewa yaro wanda bai balaga ba, in aka bijirar da addinin musulunci gare shi ya musulunta, musuluncinsa ingantacce ne, wanda shine maqsudin Bukhari da wannan babin. Shi yasa zai maimaita wannan hadisin a cikin Kitabul Jihad, kaifa yu'radu al-islamu ala sabi, ya za a yi ma, ya za a wato baje musulunci Ya za a taya addinin musulunci, ya za a kira wanda yake yaro ya zuwa ga addinin musulunci, ta yaya ake yi? Sai ya ambaci wannan hadisin. To kuma a cikin wannan hadisin akwai tambayoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa. Shine ya tambaye shi me yake gani, yace yana ganin abu na gaskiya, yana ganin abu na ƙarya. To wannan ita ce al'adar alkahana, ita ce al'adar alkahana, wato bokaye da masu sihiri. Sannan ya jarraba shi don ya ji menene wato shaidanun suke gaya masa. Sai ya dunkula hannunsa ya ce menene a nan? Sai ya ce addukh, sai ya kasa faɗa. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda a sauran riwayoyi za su bayyana, abin da yake nufi da wannan ya koye masa suratul dukhan, wadda a cikinta akwai ambatan yawma ta'ti sama'u bi dukhanin mubin, wannan hayaki ranar da wuta za sama za ta zo da hayaki bayyananne. To sai ya yi ƙoƙari ya ji wani abu, ya ƙirƙiro wani abu, amma ya kasa faɗa. Sai ya kasa faɗa addukhan ɗin, sai ya ce addukh, bakinsa ya sarƙafe, ya kasa faɗan addukhan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yi mana shiru. Ya tabbata daga wannan kan cewar abin da yake gani abu ne wanda yake zuwa masa daga shaidanu. Sannan ya ce masa innaka lan ta'du qadrak. To da yayi wannan shine Sayyidina Umar ya ce ya ƙyale shi ya sare wuyansa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Sayyidina Umar gargaɗi, ya ce a'a, in dai shine dujal din, ai ba za a baka iko ka kashe shi ba, ba za ka sami ikon kashe shi ba, domin wanda zai iya kashe shi Annabi Isa ne. Annabi Isa ne ɗin Maryam, shine kadai Allah zai sallada shi akan dujal. Amma kai in har shi ne, to ba za ka sami ikon kashe shi ba. Idan kuma ba shi bane, ya ce to babu alkhairi a gare ka kan ka kashe shi. Saboda haka ya bayyana dai kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya ce da yawa daga cikin sahabbai sun tafi akan cewa shi ne dujal. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon al'amari ya tawakkufi har sai da kuma ya bayyana a gare shi cewa ba shi ne dujal ba. Saboda haka sauran sahabbai suka tafi akan cewa ba shi ne dujal din ba, dujal din yana nan tafi. Kuma shi Ibn Sayyad, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yana kafa hujja, sun tafi Makka, sun tafi hajji tare, inda ya musulunta daga baya. Abu Sa'id al-Khudri yake tambayarsa akan cewar shi shine dujal, yace to ta yaya za a yi zama dujal bayan gashi ya fito daga Madina kuma zai shiga Makka, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dujal ba zai shiga Makka ba, ba zai shiga Madina ba. Na'am, da shi ma ya musulunta. A wannan musulunci ai ba zai hana ba, sai ya musulunta, amma ya zama to musuluncin nasa ba na gaskiya bane. Na'am. A shahid anan shine ingancin musuluncin yaro, da cewa ya halatta a bijirar da addinin musulunci ga ƙaramin yaro. Na'am.
قال حدثنا سليمان بن حرب.
Sulaiman ibn Harb.
قال حدثنا حماد.
Sulaiman ibn Harb al-Basri. Na'am. Qala Hammad.
نعم، وهو ابن زيد.
Shine ibn Zaid ibn Dirham.
عن ثابت.
Daga Thabit ibn Aslam al-Bunani.
عن أنس رضي الله عنه قال:
Daga Anas radiyallahu anhu yace:
كان غلام يهودي
akwai wani ɗan yaro ba Yahude
يخدم النبي صلى الله عليه وسلم.
ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima.
فمرض.
Sai ya rashin lafiya.
فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kawo masa ziyara.
فقعد عند رأسه.
Sai ya zauna a daidai kansa, wato yaron yana kwance, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna daidai kansa.
فقال له: أسلم.
Faqala lahu aslim, sai ya ce masa ka musulunta.
فنظر إلى أبيه.
Yaron sai ya kalli mahaifinsa.
وهو عنده.
Alhali mahaifin nasa yana wajen.
فقال له: أطع أبا القاسم.
Sai ya ce masa: Atai Abul Qasim, yi ma Abul Qasim biyayya sallallahu alaihi wasallam. Alkunyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Yahudawa haka suke kiran. Na'am.
فأسلم.
Sai yaron ya musulunta.
فخرج النبي صلى الله
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, wa huwa yaqulu, yana cewa:
الحمد لله الذي أنقذه من النار.
Alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah da ya tsirar da shi daga wuta. To kun ga wannan ya nuna ingancin musuluncin ƙaramin yaro. Yaro in ya musulunta, musuluncinsa ya za a yi hukunci da ingancinsa. Gashi ya ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah da ya tsirar da shi daga wuta. Amma inda bai musulunta ba, mafhumin wannan inda bai musulunta ba zai shiga wuta kenan. To su kuwa wannan yana daga cikin abinda wato a farkon al'amari, banda daga baya kamar yadda zamu gani hadisai za su zo, An sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa 'ya'yan musulmi ma da 'ya'yan mushrikai duk suna aljanna, wanda suka mutu kafin su balaga. Waɗansu kuma sun tafi akan wannan al'amarin kan cewar Allah ne ya san makomar kowanne, amma kamar yadda za mu gani nan gaba a babin zai zo kan cewar su Allah Maɗaukakin sarki ya wato annabi suna ƙarƙashin dukkan yara wanda suka mutu kafin su balaga suna tare da Annabi Ibrahim, da ya ga a daren Isra'i ya ga ƙananan yara tare da Annabi Ibrahim yana zaune a ƙarƙashin bishiya. To saboda haka wannan za a ɗauka akan cewa kafin Allah ya sanar da shi cewa ƙananan yara in sun mutu ko ba musulmi ba ne suna aljanna. Amma daga cikin abin da wannan hadisin yake nunawa cewa kaga ya halatta wanda ba musulmi ba ya yi hidima ga musulmi, ya yi hidima hatta ga ma wato shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, domin wannan ba Yahudi ne amma ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Saboda haka babu laifi ka samu wanda yake babu laifi in kana da mai maka hidima, in dai amintacce ne ko da ba musulmi ba ne ya maka hidima, babu wani ba a cikin wannan. Sai dai in ya zamanto cikin kafiran faɗa, kafiran faɗa irin waɗanda suke gaba da musulmi, kamar muna da su a ƙasar nan. Akwai mutane da aka sani daga ɓangarori sanannu a cikin wannan ƙasa waɗanda suke dukkan wata dama da suke so don su kashe musulmi za su kashe shi. To kaga a ce malami ya ɗauko irin wannan, malami na sunna da yake kuma kira yake da awa, ya ɗauko irin waɗannan su ne masa hidima, ya ce ai gashi ma ga hadisin Anas, yana koyi da hadisin Anas. To kaga sai ya manta da ya gafalu da kan cewa shi wannan ai zimmi ne, kafirin amana ne, zimmi ne. A cikin wata riwayar ma an ce makwabci ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikin wannan hadisin akwai zuwa dubiyan mara lafiya, a je a duba shi ko ba musulmi ba ne in ya rashin lafiya, musamman in akwai mu'amala, in akwai alaka a tsakani. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Kuma a ciki akwai husnul ahad, cewa kyakkyawan alaƙa, wato kyakkyawan zamantakewa kar a manta da ita. Tunda ya kasance ya nema Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, wannan ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai manta da sha'aninsa ba, bai rashin lafiya ya je ya ziyarce shi, kuma ya yi masa abin da yake shine arzikin da ya fi komai, shine ya taya addinin musulunci a gare shi. Kuma da Allah yana da rabo ya musulunta, amma kafin ya musulunta sai da ya kalli mahaifinsa, wato mahaifinsa zai yadda ko ba zai yadda. Haka wannan yana nuna ƙanƙantarsa, ƙarami ne, ƙaramin yaro ne. To kuma ka duba ka gani, shi mahaifin ba ambaci cewa ya musulunta ba, amma ya ce ma ɗan ka bi Abul Qasim, saboda ya san irin kyakkyawan halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyautatawa da yake da shi. Saboda haka a bisa wannan, wato bai so a saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ce ma yaron ya biyayya ga Abul Qasim, kuma wannan ya zamanto arzikinsa. To sannan a cikin wannan hadisin akwai cewa ɗan ƙaramin yaro ma za a iya ɗaukan sa ya hidima, a ɗauke shi, a sanya shi ya rinƙa yin hidima. Ba child labor ba ne, ba child labor ba ne. Su child labor da suke faɗa, a je a kai shi masana'anta yana ta aiki yana ta gumi, a hana shi yin wani abu wanda yake zai gina kansa. Na'am.
قال حدثنا علي بن عبد الله.
Ali ibn Abdullah al-Madini.
قال حدثنا سفيان.
Sufyan, wanda Sufyan ne? Ibn Uyayna. Abu ne ya ga maka. Ka san cewa in Ali ibn Abdullah ne, ka san Ibn Uyayna ne. Ahsan.
قال قال عبيد الله.
Kana kusa da Marwan, ai Marwan akwai rijal. Na'am. Na'am.
قال عبيد الله.
Yace Ubaidullah ya ce Ubaidullah.
سمعت ابن عباس رضي الله عنهما يقول.
Yace na ji Ibn Abbas radiyallahu anhuma yana cewa.
كنت أنا وأمي من المستضعفين.
Mun kasance da ni da mahaifiyata muna daga cikin al-mustad'afin. Wannan Ubaidullah al-Laythi ibn Abi Yazid, ba Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah bin Mas'ud ba. Shi wancan Sufyan bai kai ya riske shi ba, shi wancan mutaqaddim ne.
أنا من الولدان وأمي من النساء.
Ni na kasance daga cikin yaran, kuma mahaifiyata tana daga cikin mata. Shine abin da muka ambata wajen ayar illal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Na'am.
قال حدثنا أبو اليمان.
Abul Yaman Al-Hakam ibn Nafi' al-Bahrani.
قال أخبرنا شعيب.
Shu'aib ibn Abi Hamza.
قال ابن شهاب.
Ibn Shihab az-Zuhri ya ce:
يصلى على كل مولود
Ana yin sallah akan dukkan yaro da aka haifa in ya rasu.
متوفى وإن كان لغية.
Wa in kana li ghayyatin. Wa in kana li ghayyatin bi kasri al-lam wa fath al-ghayn al-mu'jama wa tashdid al-muthannat at-tahniya, ay li ajli ghayyatin mufrad al-ghayy ضد ar-rushd, wato koda saboda kafirci ne, koda kafiri ne.
نعم.
Wa huwa amu min al-kufri wa ghayrihi. Wa in kana li ghayyatin, koda dan zina ne. Shine abin da yake nufi kenan. Wa in kana li ghayyatin, ay wa in kana al-walad li kafiratin aw zaniya, ko da dan kafira ne ko dan zina.
نعم.
Ko dan zina ane masa sallah.
من أجل أنه ولد على فطرة الإسلام.
Saboda an haife shi a cikin wato asalin halitta ta asalin hali na addinin musulunci, addinin musulunci.
يدعي أبواه الإسلام.
Iyayensa suna da awar musulunci.
أو أبوه خاصة.
Ko kuma mahaifinsa kadai yana da awar musulunci.
وإن كانت أمه على غير الإسلام.
Ko da mahaifiyarsa ba tana kan musulunci ba.
إذا استهل صارخا.
Idan yayi kuka lokacin da aka haife shi, wato in ya faɗo yana mai kuka irin kukan yaro ɗin nan sabon haihuwa, sulliya alaihi, sai a yi masa sallah.
صلي عليه. نعم، صلي ولا يصلى على من لا يستهل.
Amma ba za a yi sallah akan wanda bai yi kuka ba yayin da aka haife shi.
من أجل أنه سقط.
Min ajli annahu siqtun, saboda shi wannan bari ne.
نعم. فإن أبا هريرة رضي الله عنه
Domin Abu Hurairah radiyallahu anhu ya kasance yana zantawa.
كان يحدث. قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ما من مولود إلا يولد على فطرة.
Babu wani yaro face ana haihuwarsa akan addinin musulunci, asalin halitta.
فأبواه يهودانه.
Iyayensa biyu su ne suke mai da shi ba Yahude.
أو ينصرانه.
Ko su mai da shi ba Nasari.
أو يمجسانه.
Ko su mayar da shi ba Majuse mai bautar wuta.
كما تنتج البهيمة بهيمة جمعاء.
Kamar yanda wato akuya take haihuwar akuya mai haɗaɗɗiyar, wato mai haɗaɗɗiyar halitta.
هل تحس فيها من جدعاء؟
Hal tuhissuna adawa.
تحسون، نعم.
Hal tuhissuna fiha min jada'a, kuna jin wata wadda take wato mai tsagaggen kunnuwa?
نعم.
Yanzu ana haihuwar akuya da tsagar kunne, ba mutane ne daga baya suke tsaga mata kunne ba? To kamar haka ne, ko ana haihuwarsa sambal, wato batotar, iyayen ne za su zo su canza halinsa, su canza shi.
ثم يقول أبو هريرة رضي الله عنه:
Sannan Abu Hurairah radiyallahu anhu sai ya ce: fataran nasa alaiha, wato asalin hanya, asalin halittar Allah da Allah ya halicci mutane a kanta.
فطرة الله التي فطر
Kun ga wannan hadisin Abu Hurairah bai haɗu, Ibn Shihab az-Zuhri bai haɗu da Abu Hurairah ba, amma Imam al-Bukhari ya kawo hadisinsa, ya kawo maganar Zuhri da ya faɗa kan cewa ana yin sallar gawa akan yaro ko da uwarsa kafira ce ko mazinaciya, za a yi masa sallah, amma da sharaɗin kan cewa idan ya faɗo yana kuka, in yayi sauti yayin faɗowarsa. Amma idan bai yi kuka ba yayin faɗowarsa, to wannan bari ne, ba za a yi masa sallah ba. Sai shi ne ya kafa hujja da wannan hadisin cewa yaron aka haife shi ana haifansa a cikin musulunci ne. To amma bai haɗu da Abu Huraira ba. Ko Bukhari sharaɗinsa ba zai kawo hadisi ba sai musnad. In akwai hadisi da aka samu yankewa ba zai kawo shi ba. To amma gashi nan ya kawo shi da inqita'i. To dalilinsa saboda zai sake ambatansa shine ya ambaci wannan riwayar. Mu je.
قال حدثنا عبدان.
Abdan Abdullahi bin Usman.
قال أخبرنا عبد الله.
Abdullahi bin Mubarak.
قال أخبرنا يونس.
Yunus ibn Yazid al-Aili.
عن الزهري.
Daga Az-Zuhri.
قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن.
Yace Abu Salama bin Abdurrahman, na karanta hadisi a wajensa.
أن أبا هريرة رضي الله عنه
Cewa Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce: Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Babu wani yaro da ake haihuwa face ana haihuwarsa akan asalin halitta.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مولود فأبواه يهودانه.
Iyayensa suna mayar da shi ba Yahude.
أو ينصرانه.
Ko su mayar da shi ba Nasare.
أو يمجسانه.
Ko su mayar da shi ba Majuse.
كما تنتج البهيمة بهيمة جمعاء.
Kamar yadda wato dabba, wato akuya, dabba take haihuwar akuya wadda take mai haɗaɗɗiyar kama.
هل تحسون فيها من جدعاء؟
Shin kuna jin a ciki akwai wata wadda take mai tsagaggen kunnuwa?
ثم يقول أبو هريرة رضي الله
Sannan Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce: fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul qayyim.
فطرة الله التي لا تبديل ذلك الدين
Wannan ita ce asalin halittar Allah da Allah ya halicci mutane a kanta, babu canzawa, babu musanyawa ga halittar Allah. Wannan shine addini mai kake. To wannan Imam Bukhari ya kawo, yayi kamar ishara ne daga gare shi akan mazhabin da ya ɗauka wajen wato sallah akan ɓari. Domin malamai sun kasu kashi biyu. Idan aka yi ɓarin yaro, idan ba a hura rai a kansa ba, to dukkan malamai sun yi ittifaki ba za a yi masa sallah ba, kawai za a binne shi. Amma idan aka hura masa rai, aka yi ɓari, ya faɗo ba rai, in dai har an kai lokacin da aka hura masa rai kamar ɗan adam ta fito, ya faɗo ba rai, to malamai sun kasu kashi biyu. Waɗansu malamai suka ce ba za a yi masa sallah ba, saboda ba a ba shi gado sai idan ya yi ihu, sai idan ya yi kuka. Yaro idan aka haife shi, da aka haife shi sai ya sauko ya fito da kuka sannan ya mutu, zai ci gado, kuma za a ci gadonsa, zai ci gado, za a ci gadonsa. To sai suka ce amma sallah haka zalika in ya fito da kuka, haka nan kamar yadda zai ci gado a ci gadonsa, to a lokacin za a yi masa sallah. Amma idan ya faɗo an hura masa rai amma bai yi kuka ba, to suka ce ba zai ci gado ba, ba za a yi masa sallah ba. Tun da ba zai ci gado ba, to sallah ma ba za a yi masa ba. Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahuya suka ce in dai an hura masa rai, to wannan ya nuna ai an rubuta kan cewa shi shaqiyun aw sa'id, ko tunda a mala'ika zai rubuta wannan a lokacin da zai hura rai, za a rubuta shaqiyun aw sa'id, kaga an tabbatar masa da makoma. To sai suka ce wannan ya nuna kan cewar wato yana tunda yana da makoma, to sai a yi masa sallah, sai a yi masa sallah. Kuma saboda umumin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasiqtu yusalla alaihi wa yud'a li abawayhi bil maghfira, dan da aka yi barinsa ana yi masa sallah kuma a yi ma iyayensa addu'a da gafara. Amma wannan hadisin bai inganta ba, wannan hadisin bai inganta ba. Abu Dawud da Imam Ahmad suka ruwaito shi, da At-Tirmidhi da Ibn Majah. Hadisin bai inganta ba, saboda haka ba zai zamanto mai raba gardama ba. Don haka sai a koma ya zuwa ga wato asalin da malamai suka ɗauka na kan cewar in zai yi gado, in za a yi masa gado, to sai a yi masa sallah. In ku ba zai ci gado ba kuma ba za a gaje shi ba, ba za a yi masa sallah ba. To wanne ne mazhabi wanda yake mafi rinjaye a cikin wannan? Mafi rinjaye a ɗauki mazhabar Imam Ahmad. Ba zai cuce mu da komai ba mu masa sallah. Ba za a ce mun yi bid'a ba, tunda muna da hadisi a duk da yake mai rauni ne, amma Imam Ahmad yana cewa al-hadithu da'if aula min ra'yin rijal. Hadisi mai rauni ya fi kiyasin malamai. Ar-rijal yana nufin malamai. Su ce za su da mu karɓi kiyasin su gara mu karɓi hadisi mai rauni, mai aiki da shi, ba zai cuce mu da komai ba. Saboda haka yaro da aka yi barinsa, in dai ya kai lokacin da halittarsa ta fito, shine lokacin da aka hura masa rai, yayi wata huɗu, yayi wata huɗu, 43, 43, wata huɗu kenan. In dai cikin ya wuce wata huɗu kuma ya fito da sifar mutum, domin suna hukunta fitowar yaro da sifar mutum akan a matsayin fasili na hukunce-hukunce da dama. Domin sun ce yaro idan aka yi ɓarin sai ya fito da sifar mutum, to jinin da mace take yi za a ba shi hukuncin jinin biki, don haka za ta daina sallah har sai jinin ya ɗauke. Amma da za ta haife shi kafin a hura rai, sifar mutum bata bayyana ba daga gare shi, to wannan jinin damu fasadi, jinin rashin lafiya ne, ba za ta daina sallah ba, ba kuma za ta yi wani wanka na ɗaukewarsa ba. Yana zuba ɗin a haka za ta ɗauki hukuncin mace mai yin jinin istihaba, jinin rashin lafiya. To kaga sun sanya alfasil mai rabewa A wajen hukunce-hukunce, fitowar yaron a sifar ɗan adam, fitowar yaron a sifar ɗan adam. To kuma fitowarsa a sifar ɗan adam, mun ce yana fitowa ne bayan ya wuce wannan lokacin da ake hura rai. To shi yasa idan dai ya kai lokacin da aka hura masa rai, to sai a yi masa sallah. Babu ɗin ba shine a je yana motsi ba, tunda yaro yakan yi motsi tun kafin wancan lokacin, akan ɗan ji ɗan motsinsa tun kafin lokacin. Ba shine babu ɗin ba. Babu ɗin shine lokacin da aka aiko mala'ika ya hura masa ran da shine ruhi wanda za a zare zai koma wajen Allah jalla wa ala, kuma ya rubuta abubuwan da aka ce ya rubuta. An fahimta? Za a yi masa, an aka ce za a yi masa sallah, an za a yi masa wanka, za a yi masa likkafani. An taɓa yin sallah ba a yi masa, to hakika fa. Eh. Na'am. Yau musabi'ihi, ahsan. Al-aqiqa ana rataya ta da yau musabi'ihi. To amma in aka haife shi bai kai kwana 7 bai mutu, ka za a yi masa aqiqa fa kenan? Na'am. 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 Eh. Idan mutum ya rasu ya bar matarsa da ciki, an fahimta? Mutum ne ya rasu ya bar matarsa da ciki, sai ta yi ɓari. Amma da ta yi ɓari, yaron da ya fito ya fito da rai har yi kuka, to za a sa shi cikin magada. Za a sa shi cikin magada. An fahimta? To kuma tunda ya mutu, shi kansa magadansa sai su ɗauki rabansa na gado. Eh, za a gaje shi. Ya ci gado kuma za a gaje shi. Na'am. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.